Da shi. Matakinta na Makka a lokacin nan ba nisabi, ba ce sai ta kai kaza ba, in dai kana da dukiya ka fitar da zakka, ko ba a ce ga abin da zaka bayar ba, abin da kai niyya. Suka ce suratul an'am ma ta ce akwai, da aka yi maganar kayan noma da Ubangiji ta ala ya ba mu, wa huwa allazi ansha jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukulu waz zaytuna war rumman mutashabihan wa ghayra mutashabih kulu min thamarihi idza athmara wa atu haqqahu yawma hasadi. Sai Allah ce ku bayar da haƙƙin sa ranar girbi. Kace kun ga, suka ce wannan haqqun fil mali ghairu zakati zatin nasabi. Wannan wani haƙƙi ne na dukiya wanda bai shafi zakka wadda muka sani ba a yau. Kafin a wajibta zakka aka sa shi. To shi yasa suka ce da aka wajibta zakka sai shafe wancan. Waɗansu suka ce a wancan ɗin yana nan, sadaka ce ta yau da gobe mutum yana zai yi, amma zakka wadda take zaka ba da kaza to an sa mata nisabi. In kuɗi ne sai sun kai dinari 20 ko dirhami 200 kuma sun shekara, wato da ƙididdigar da aka sani a kowace shekara canjuwar ta sama ko ƙasa. In kayan noma ne sai sun kai wusuki 5, kuma lalle ne abinci ya zanto a muktatin mudakhar, abin da abinci ne kuma akan iya taskance shi a cikin suto, wato ba tare da ya lalace ba, kayan marmari ba, abinci. Sannan kuma a in raƙuma ne su kai 5, in shanu ne su kai 30, in tumaki awaki ne su kai 40 da sauransu. Sannan a cikin dabbobi din waɗanda ake fitarwa su ne al'an'am. Al'an'am kuma Allah ya fayyace mana su, su ne nau'ika guda 8: tumaki, awaki, shanu, raƙuma, mace da namiji. In ka haɗa nawa kenan? 8 kenan. Shine Allah ce samaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'az ithnayn. Qul az-zakarayn harrama am al-unsayayn amma ishtamalat alayhi arham al-unsayayn nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. Qul az-zakarayn harrama am al-unsayayn amma ishtamalat alayhi arham al-unsayayn am kuntum shuhada'a idh wasakum Allahu bihadha faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban liyudilla an-nas bighairi ilm inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Da haka dai waɗannan su ne al'an'am, a irin su da ake fitar musu da zakka in sun kai adadin da muka ambata. Amma idan mutum zai mallaki dawaki, ko da za su cika Kaduna, a ce dawakinka ne, ba zakka a cikin doki, sai dai in sayarwa kake yi to kuɗin da ka sayar in sun taru sun kai zakka sai a fitar musu. Amma a ba da zakkar doki babu. Haka alfadari, haka jaki, haka tantabaru, haka agwagi, haka kaji, haka talatalo, haka hasbiya, haka benu, dukkan wani dangin tsuntsu babu zakka. Amma in ka sayar ka tara kuɗin, to kuɗin sun kai zakka sai a fitar. Haka gidaje, inda duk Kaduna gidajenka ne babu zakka a kai, sai dai sun rabu gida biyu. Idan haya ka bayar to kuɗin da suka tara na haya to shine sai ka abin nan, sai ka fitar da zakka a ciki in ya kai nisabi. In kuwa sayarwa kake yi to lokacin da ka zo fitar da zakkar kuɗi sai ka ƙididdigar gidajenka nawa ne, kuma inda za a sayar za su kai nawa, sai ka kiyasta kuɗin su da kuɗin da ke wurinka sai ka bayar da zakkar kuɗi. Amma dai gida a ɗauka a bayar da zakkar shi babu shi. An fahimta ko? To wannan shine wasa ƙwaƙwalwa da malamai suka yi dangane da abin da ya shafi wallazina hum lizakati fa'ilun. Maganganu guda uku: ko mu ce zakka ana nufin tsarkake zuciya, ko mu ce zakka ana nufin ta dukiya, ko mu ce zakka ta dukiya amma ba ma'abuciyar nisabi ba, wata zakka kafin zakka ma'abuciyar nisabi. To idan an samu maganganu, kowane malami yakan so ya ƙoƙarin ya rinjayar da maganarsa. Waɗanda suke ganin zakka ta zuci ake nufi, zakka ta hali ake nufi, ba zakka ta kuɗi ba, suka ce farko dai kun ga ayar yar Makka ce. Na biyu kuma daga cikin karina, wato ayar ta ce wallazina hum lizakati fa'iluna, inda zakka ta kuɗi ce ake nufi ko ta dukiya, ada'i ake cewa, ko ita'i ko ada'i. Wa aqimu salata wa atu zakata wa auhayna ilaihim fi'l alkhairati wa iqami salati wa ita'i zakati wa kanu la khashi'in. Suka ce al-ita shine yaren alqur'ani in yana maganar zakka ta dukiya, amma tun da ya kawo fi'il wallazina hum lizakati fa'iluna, suka ce ba zakar dukiya yake nufi ba. Na uku suka ce ita zakka ta dukiya galibi ana hada ta da sallah, ba a rabe su da juna. Wannan gashi an rabe ta da sallah. Wa aqimus salata wa atu zakata, haka ake cewa. Wa ina ilaihim fil khairati wa iqamis salati wa ita'iz zakati, haka ake cewa, ba a raba su da juna. Amma a nan sai aka ce alladhina hum fi salatihim khashi'un An yi maganar sallah. Wallazina hum anil lagwi muridun, wata jumla ta shiga tsakiya. Wallazina hum lizakati fa'ilun, sannan aka kawo zakka. Suka ce inda ta kuɗi ce ba abin da zai shiga tsakiyar su da juna, sai an haɗe su. To da wannan dalilan suke ƙoƙarin rinjayar da maganar su akan maganar sauran. An gane ko? Amma su waɗanda suke cewa ai zakkar dukiya ake nufi, suka ce mu ma muna da dalilin da zai rinjayar da maganar mu. Suka ce don idan kun ce zakkar da ake nufi a nan ita ce zakka ta rai, tsarkake halaye, ai duk abin da ayar ta faɗa tun daga farko har ƙarshen ayoyin suna maganar tsarkake halaye ne, ba haka ba ne ba? Imani abu na farko tukuna, kada Abdullahi mu'minun, ba tsarkake hali ba ne ba daga shirka zuwa ga me? Tauhidi, daga bid'a zuwa ga me? Sunna. Idan aka ce sallah, ai tsarkake gabbai ne daga sabo zuwa ga da'a. Haka idan aka ce nisan tallagau, duk tsarkake halaye ne ai. To kuma idan kuka sake cewa wallazi wal zakatu fa, kuma ana nufin tsarkake halaye kuma duk da haka, wato ana nufin tsarkake halaye a nan gurin. Suka ce idan kuka ce haka ya zama maimai a cikin Alqur'ani. Qur'ani ko baya maimai, kowanne zance ana kawo shi ne don ya ba da fa'idarsa daban. Suka ce shi zance ko ya zanto taukid ko ya zanto ta'sis. Abinda ake nufi taukid, zance ya zo don ya ƙarfafa zancen da ya wuce. Abinda ake nufi ta'asir, zance ya zo don bayar da sabuwar fa'ida. To ka'ida auren malamai, hamlul kalami ala ta'sis aula min hawlihi ala tawkid, min hamlihi ala tawkid. Ka ɗauka zance cewa sabon zance ne yafi sama da kace ƙarfafa na baya yake. Yace in kun ce zakkar hali ake nufi, ya zama ƙarfafa dukkan zantukan baya ne, ba wani sabuwar fa'ida da aka kawo. Shi Qur'ani ba haka yake ba. Balagar Qur'ani ta fi ƙarfin ya kawo zance haka. Al-aslu fil kalam at-ta'sis wa la yusaru ila at-tawkid illa li daruratin tujibu zalika. Wallazina hum liz-zakati fa'iluna, wato su ne dai waɗanda suke aiwatar da zakka, sawa'un zakatun nafs ko zakatul amwal. Ibn Kasir da ya so ya kuɓuta daga cikin saɓani sai ce ayar ta iya ɗaukan duka biyun, sai me? Duka biyun ake nufi. In an ba ta duka biyun sai ta ji karɓa shi, shikenan duka biyun ake nufi. Kuma dama su malaman tafsiri suna da ka'ida, suka ce idan ka zo fassara ayar Alqur'ani ka ga maganganu guda uku na malamai ko huɗu, to matakin farko da zaka kalli maganganun, sun ci karo da juna ko ba su ci karo da juna ba? Ba su ci karo da juna ba. Ka gama da nan. Mataki na biyu, waɗannan maganganu dukkan su gaskiya ne, ta yadda kowace magana ka iya samun wata ayar da za ta karfafe ta, ko a ba haka ba ne ba. Suka ce matuƙar aya ta ƙunshi ma'ana biyu, kuma kowace ma'ana ya zanto cewa gaske ce, akwai wata ayar ko wani hadisi da ke mata shaida, to ka fassara ayar da dukkan wannan maganganun guda biyu ka huta. Wannan shi ke nuna mu'jizan Qur'ani din da gamewar ma'anarsa sama da ka fassara ta da falan ɗaya ka ƙyale. Amma in maganganu suka zama biyu, ɗaya gaske ce tana da abin da ke mata shaida cikin ayoyin Qur'ani da hadisai, ɗaya kuma ba abin da yake mata shaida, to karin jayar da wadda ta samu shaida daga cikin waɗansu ayoyin daban ko waɗansu hadisan daban sama.